So a wannan bidiyon ina so mu ƙara samun more insights akan yadda za mu yi creating na poster. Saboda a graphic design ana buƙatar creativity a kowane abu da za ka yi. So especially a ɓangaren abin da ya shafi logo da poster. Logo abu ne wanda yake unique. Ana son ya kasance unique, ma'ana kowane kamfani ya kasance logon shi daban, yana presenting ɗin kamfani. So akwai buƙatar creativity ya kasance a matsayinka na graphic designer, you can think out the box. Ma'ana you can create your own ideas. So yanzu za mu je mu ga yadda za mu yi designing na poster once again. So abin da ake so muke buƙata shine ya kasance mu iya designing na poster kowace iri ce. So za mu je directly yanzu za mu clicking kamar wannan poster. Duk da yake wannan ba poster ba ne, muna kiranta banner, duba da landscape ce sannan kuma tana da faɗi. So poster ba haka size ɗinta yake ba. So amma dai idan muna, abin da muke buƙata ko muke muradi a nan shine mu iya design ɗinta ta yanda duk design ɗin da muka gani za mu iya designing ɗin shi a Canva. So usually ko kana kowane application kake aiki da shi ko software kake aiki da ita a graphic design, usually kana sometimes ana copy, ma'ana za ka ɗauko kalar design ɗin da kake so ka yi, ka yi imitating ko ka yi copying daga gare shi. So za ka ajiye shi a gefe. So yanzu mun yi creating page view. So wannan bai, a nan muna ƙoƙarin ne mu yi imitating, ma'ana mu yi rinƙa mu yi design da kanmu mu gani ba tare da mun yi customizing ba. So muna son mu yi copy, mu yi designing na wannan banner gata a sama. So directly abin da za mu yi shine bari mu fara ɗaukar wannan frame ɗin mu yi shi tukuna. So za mu je kai tsaye a elements. A elements ɗinmu nan ne muke da shape, muke da layi, muke da graphics da wasu duk abubuwa templates ɗin da za mu yi amfani da su ba tare da mun yi browsing ba. Duk da cewa akwai abubuwan da dole sai idan ka je ka yi browsing a kansu ka ɗauko su sannan, like background da wasu dai icons. So amma dai so mafi akasari dai duk icons ɗin da muke da buƙata a nan muna da su, like kira, icon na kira na YouTube, Telegram, su wasu social media. Just abin da kake buƙata ka zo nan a search element ka yi searching ko kuma ka je directly ga abun nan ɗin. So za mu zo mu ɗauki wannan kai tsaye. Then mu ƙara adding na, sorry, suna shiga, okay. Na yi tunanin sun je a wancan page na sama ne. So za mu je kai tsaye yanzu sai mu yi abun nan ɗin shi, sai mu ɗauke shi. Za mu yi dragging ɗin shi a nan gefe sai mu ƙara mashi girma. So mun ƙara sai mu dawo da shi baya again, sai mu ɗauki frame. A nan ba mu da buƙatar mu ɗauki circle, za mu ɗauki frame. Amfanin frame shine idan ka ɗauki frame, so a duk lokacin da ka sa hoto, kai placing ɗin hoto a tsakiyar frame ɗinka, so automatically zai filling out ɗin abun. So yanzu za mu ɗauke shi sai mu yi, mun ɗora shi, za mu yi resizing, right? Gashi nan mun yi resizing. So sai muna buƙatar circle again wanda zai ba mu damar da za mu yi wannan dot ɗin guda uku. So duk design ɗin da za mu gani a Canva, a Canva aka yi design ɗin, ba daga wata software ce aka ɗauko aka kawo shi ba. No, a Canva ne kawai, ƙwarewa ne da ƙwararri ne suke yin wannan aikin saboda su yi simplifying ma mutane. So kai ma kana da buƙatar ka shiga sahun ƙwararrun ta hanyar da za ka iya designing ko creating naka kalar design ɗin ba tare da ka yi dogara da customizing ba. So za mu ɗauki abun nan ɗin wannan icons ɗin sai mu sa su a nan. So idan muka duba a sama za mu ga muna we are on track, muna tafiya a daidai. Ba mamaki wannan abun size ɗin shi ya yi kaɗan, so za mu ƙara Haka wannan frame ɗin namu za mu ƙara mashi size like gashi nan. So za mu duba sosai. Muna da abu na gaba, muna buƙatar wannan circle ɗin like so sai mu je mu nemo circle. So circle ɗin mu sai mu ƙara mashi girma, gashi nan. So gashi nan. So yanzu circle ɗinmu ya fito a nan a gaba, so ya kamata ya koma baya daidai nan wurin. So yanzu abin da za mu yi, za mu je position. Idan muka danna position, then sai mu je muyi arranging ɗin shi. Idan muka yi already, ya kamata mu taɓa shi, so sai mu sa shi to back. So gashi nan yanzu nan ya ɓace ya koma baya ko. So ko menene muke son mu sa shi wani abu a kan shi, so za mu mai da shi back. So then abu na gaba da za mu yi shine sai mu duba mu gani menene ya rage. So muna da waɗannan 'yan icons ɗin, wannan 'yan circles ɗin. Za mu yi duplicate, ba mu da buƙatar mu je mu nemo wasu. So again za mu ƙara duplicate ɗin shi. So gashi nan. To then muna da rubutu, ba dole sai mun zo kan shi ba. Right now za mu je ne mu fara saita abubuwan mu. To then za mu je mu ƙara ɗauko elements, saboda a elements ne muke da yawancin kayan aikin. So za mu yi placing na wannan. Idan background ɗin bai mana ba ko wani color bai mana ba, so za mu iya mu sauya mu ɗauki color da muke buƙata. So za mu yi resizing ɗin shi sai mu, so yanzu sai mu ɗauko shi muyi positioning ɗin shi, muyi align ɗin shi a nan. Gashi nan. So then za mu iya mu ƙara ɗauko wani a inda muka rubuta "join now". So nan za mu yi resizing ɗin shi kamar yadda muke gani ko. So za mu samu abun nan ɗin shi, gashi, mu position ɗin shi. So sai mene? So sai mu zo ga rubutu. Wannan position ɗin shi ba haka yake ba, so sai mu sa shi a nan. So yanzu sai mu zo ga rubutu, sai mu je a text. Idan muka je a text, za mu ɗauki like heading, duba da cewa heading ne muke abun nan. So sai mu rubuta like social media marketing. Akwai buƙatar rubutunmu a font color namu ya zama white like gashi nan. So then social media za mu yi duplicating nashi again. Sai mu zo ƙasa mu rubuta marketing. Social media marketing. So idan mun lura za mu ga cewa rubutun sama capital block yake, while na ƙasa small letters. So ya danganci daga yadda muke so muyi rubutunmu. So sai graphics, za mu je a element ɗinmu, muna iya mu ɗauko graphics, wasu 'yan styles ne waɗanda muke so mu including ɗinsu a design ɗinmu. Like idan muka zo, bari muyi searching, idan muyi searching graphics So muna da kalar graphics daban-daban. Ga su nan, za mu ga mu je see all. So ga shi nan, sai kalar wanda muke so. So za mu iya ɗaukar wanda muke so sai muyi amfani da shi. Su nan za mu ɗauki wannan, ɗauki wannan, mu ƙara adding. Za ma mu iya ɗan ƙayatar da shi fiye da yadda wannan yake ɗin. So yanzu ya hau a wannan page ɗin saboda a nan muke. So but za mu iya ɗauke shi sai mu mai da shi ƙasa. Then wannan ma za mu ɗauka shi sai mu mai da shi ƙasa. So sai mu je a baya. So yanzu za mu iya mu yi, gashi nan yanzu mun ƙara ƙawata shi. Gashi muna gani. So ya ma fi wancan na saman kyau. So sai muyi positioning ɗin abun nan ɗinmu, so sai mu shigo da sunan ba mamaki. So gashi nan ya shiga cikin frame ne saboda duk lokacin da muka yi ƙoƙarin kai hoto a wajen frame, automatically zai shiga ne yayi filling in. So gashi. So yanzu haka za mu je mu ci gaba da rubutunmu kamar nan "join now". So za mu shiga a position. Idan mun je position, sai mu sa su to back. Wannan ma sai mu kama shi mu je a position. Okay, sorry. So sai mu sa shi a to back again. So gashi nan. So yanzu za mu je mu sa rubutu. Nan muna da buƙatar mu sa "join now". Sai mu sa add a little bit of body text like, sai mu ɗauke shi. So gashi, sai mu sa "join now". So sai mu zo nan mu sa shi. Sai mu yi rage mashi size. So yanzu za mu zo sai mu je icon ɗin mu nan, Facebook icon da sauransu, sai mu sa. Mu yi amfani da shi like a element. Sai mu je a nan wurin searching ba tare da mun wahala ba. Sai mu sa Facebook icon. Icon. A element muna da abubuwa da dama. Just searching za ka yi idan ba ka san inda abin yake ba. So za ka iya kai searching directly za a baka abin da kake so. In ba shi ne, so sai ka je wani wuri. So gashi nan muna da different abubuwa, ga su nan, za mu ɗauka kalar da muke so. Ba mamaki mu ɗauki wannan. So sai mu zo muyi positioning ɗin shi, sai muyi searching for like call icon. Call icon also, then sai muyi searching again. So as long as muka yi searching, automatically zai appearing, then sai mu zaɓi kalar style da muke da buƙata. Gashi nan muna da different icons, ga su nan. So za mu zaɓa idan green color muke so, gashi nan, sai mu ɗauke shi sai mu yi resizing. Mu yi resizing, then sai mu dragging ɗin shi to the right position inda muke yake suitable. So then sai mu je a wani, idan muna da wani icon, so za mu je muyi searching shi ma sai mu placing ɗin shi. So a taƙaice haka za mu ci gaba da yi. Then rubutunmu mun riga mun san yadda rubutunmu yake. So wannan directly za mu taɓa ne. A nan frame za mu je mu sa replace. A smartphone ɗinmu za mu je mu yi clicking replace.
So shine zai bamu dama mu je gallery mu ɗauko hoton da muke so, sai mu sa shi a nan. Then sai mu zo rubutun mu, sai mu